Amanar so, amanar so, amanar so.
Kin ga idan ke kina nan, na tabbatar da cewa ke za ki fi bashi kulawa.
Kowa ma haka yake faɗa. Ni ma na san da haka. Ni kaina ina so na zauna don na kula da shi. So amma ya zan yi da abin da ya fi ƙarfina? Dole zan tafi. Inda rabon na ƙara dawowa sai ki ga na je kuma na ƙara dawowa.
To yanzu yaya zancen bikin namu?
To biki za a yi insha Allahu. Lokaci dai.
To Allah ya sa muna da rabon gani, amma ni dai bana so a ce ki sake komawa gaskiya. Dan gashi kin dawo muna ta murnan kin dawo, kuma a ce za ki sake tafiya.
Masana ko in ce masu hankali sun yi ittifaƙi cewa duk lokacin da aka yi wa ɗan adam tambaya aka ce masa menene ke damun sa, ya ce ba komai, to da komai ɗin kenan. Dan haka masoyiyata, me ke faruwa? Faɗa min mana. Me yake damun masoyiyata?
Baba ne fa, wai shi dole sai na koma yau ɗin nan.
Alhaji, wata alfarma na zo nema gurinka.
Bawan Allah, alfarma ba wadda za ka nema a gurina baka same ta ba. A baya ma ne maka alƙawari. Abin da ka zo nema zan baka aiki. Balantana kuma yanzu. Don haka ne maka alƙawari ka faɗi duk abin da kake da buƙata a gurina. Tun da ka damun da farin ciki na.
Ko menene?
Ko menene? Zulaiha ce farin ciki na.
Zulaiha nake so.
Me?
Zulaiha masoyiyata ce.
What? Waye wannan? Kuma a ina yake?
Saurayinta ne da suke tare da shi a ƙauye tun baya. Kuma ta tabbatar man da cewa shi take so za ta aura. Ka ga me nawa a ciki? Ba ni da yadda zan yi. Burina in faranta mata rai. Kuma ta nuna min cewa rayuwarta da shi shine farin cikinta a rayuwa. Ko da bata gaya min da bakinta ba, na gani a idonta.
Hasali ma ban taɓa samun farin ciki irin wanda na samu a tare da ku ba.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Ya Zaidu, yayi me ya faru? Me ya faru yayi Zaidu?
Komai ma ya faru, Laure, a rayuwata. Ya Ali ya zo min da wata magana. Wannan magana ta min zafi. Ta min zafi a cikin zuciyata, Laure. Tamkar ma shi take. An ga Zulaiha. Amma Zulaiha ta zo masa da wata magana. Ta zo masa da wani wanda take so ta aura ba ni ba. Ba ni ba ne.
Ai dama na gaya maka yaya. In dai da wanda Zulaihat za ta kawo ta ce shi take so, to na san Ilu ne.
Ilu? Ko waye wannan Ilin?
Saurayinta na ƙauyenmu.
Kin gani ko? Ki gaya min da me yafi ni? Ki kalle ni, menene ma na rasa? Ni ɗan gata ne gaba da ba nan fa gidanmu ne, Laure. Amma wane ne shi da za ta fifita shi a kaina? Ta ce shi za ta aura ba ni ba, wane ne shi?
Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, in Allah da in dai kana son Zulaihat to za ka aure ta.
Ta yaya, Laure? Bayan shi ta zaɓa ba ni ba. Don Allah ku taimaka min. Ku taimaka min na samu yarinyar nan, wallahi ita nake so. Ina so na tabbatar miki, Zulaihat kaɗai nake so a cikin zuciyata. Ita kaɗai ce macen da zan iya komai a kanta kuma zan iya dakatar da komai a kanta. Wallahi idan na rasa da Zulaihat zan iya mutuwa. Don Allah ku taimaka min aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, Tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci.
Abokina, na kasa gane wannan matsalar taku wallahi. Ka fito da ni haske mana, ka mun bayani dalla-dalla na fahimci menene yake faruwa.
Babu wani bayani da zan maka. Babu wani wata magana da zan gaya maka gane abin da nake nufi saɓanin abin da na gaya maka a baya. Babu. Na ji mamaki. Zulaiha ta ban mamaki. Ashe dama ba za ta iya riƙe amana so ba? Ashe dama yaudara ta take so ta yi ba suna take da gaske ba? Tana ɗauka daga ni sai ya Ali muke santa. Yanzu kuma ta kawo wani. Kaga mun zama mu uku kenan. Hakan yana tabbatar min da cewa ba zan same ta ba. Hakan yana nuna min cewa Zulaiha tana ƙara nisa da ni. Ba zan same ta ba. Shikenan virus? Shikenan na rasa ta. Zan same ta ba ko.
To ko in dai haka ne, duk abin da ka gaya min kenan ƙarya ne?
Gaskiya ne virus. Saboda na ji wannan magana daga bakin da bai taɓa min ƙarya ba. Bai taɓa min ƙarya ba. Kuma na yi imani bai taɓa min ƙarya ba. Tun ina ƙarami bai taɓa gaya min abin da ba daidai ba. Haka zalika yanzu ma dan na girma ba zai taɓa gaya min abin da ba gaskiya ba. Duk cikin gidanmu yana faɗan gaskiya. Baya faɗan abin da ba a yi ba. Duk abin da aka yi na gaskiya shi yake faɗa. Yaya Ali ba zai taɓa min ƙarya ba a rayuwata. Gaskiya ne. Kawai na rasa ta virus.
Za ka same ta. Ni na gaya ma wannan za ka same ta. To me zai hana ka je ƙauyen?
Good idea. Yes. Virus. Gaskiya ne. Ƙwaƙwalwarka tana ja. Na yadda. Zan je aiki da kaina. Zan yi wa kaina aiki. Na tabbata sai na samu Zulaihat. Zan tabbatar mata cewa ni Zaidu na riƙe amanar su. Kuma ita ma dole ta dawo gare ni. Domin dole ne ita ma ta riƙe amanar su. Ina son ta. Kuma dole sai ta dawo gare ni.
Insha Allah.
Dan Allah, don son ka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka bar ni a nan.
Ya tantance zuciya tsoka ce.
Ko ba za ka ce min komai ba, ni in zo in gaishe ka kawai ni ya ishe ni farin ciki. Ganin ka kawai ya ishe ni farin ciki tsawon rana. Ballantana kuma a ce in samu murmushinka.
Kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar.
Kai ka san da so ɗaya ne, me hana ka har yanzu ba kai aure ba?
Lokaci ne.
Lokacin ne ya saka ni ma yanzu lokaci na ne yanzu. Idan na je ofis ɗinka baka bani dama, shi yasa na gayyace ka ka zo gidan nan. Ka sani cewa ina son ka. Ina son ka.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta rayuwa.
Alhaji Ali, kana ɗaya daga cikin manyan mutane masu kuɗi a garin nan. Kai attajiri ne, kowa ya san ka, amma baka da aure. Me zai hana ka yi aure?
Ina da lokaci.
Good. A cikin shawarar tawa kuma, me zai hana idan ka tashi yin aure ka zaɓi mature woman wanda ta san zafin kanta? Saboda sanin kanka ne, idan yau ka je ka ɗauko yarinyar da take nan, she's young, sai dai ta yi ma ɗanyen kai a cikin gida.
Salamu alaikum.
Amina, me ya faru kike kuka? Kika zo gabana kina yin kuka.
Ba komai, abu ne ya faɗa min a ido.
Kamar ya wani abu ne ya faɗa miki ido? Wani abu ne wannan zai faɗa miki ido har ya sa ki kuka? Har da shishshiƙa.
Ranka ya daɗe, kai ne.
Ni kuma? Me na miki?
Labai, ba zan iya jure ganin ka a cikin damuwa ba. Na shigo na yi sallama har sau uku baka ansa ba, na ganka a cikin wani yanayi ni kuma.
Don Allah dakata Amina. Wace ce ke a rayuwata da har za ki sa wani abin da ya shafe ni ya dame ki ki dinga yin kuka?
Labai, na riga da na ɗaukar wa kaina amanar su.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah sarki yaya. Gaskiya na tausaya maka. Ni ma haka na ji abin da kake ji a lokacin baya da ina ƙauye game da soyayya.
Ba komai. Ita rayuwa haka take. Ni ma ba san raina hakan ta faru da ni ba. Amma kaddara ta riga fata. Ban san cewa na kamu da santa haka da yawa ba. Sai ranar da na tabbatar da cewa zan rabu da ita. Sannan na gane tasirin da ƙaunar ta yi a cikin zuciyata. Shi haka so yake. Ba a sa masa rana. Ba ya masa tanadi. Kuma tsautsayi ne. Shi so yana kama da ciwo. Shigarsa lokaci ɗaya ne, amma fitarsa sai a hankali. Da haka bani da yaƙinin lokacin da wannan taban zai bar cikin zuciyata.
Haka Allah ya wasu mutanen suna da sa'a a rayuwa. Ji Zulaihat ita dai har mutum uku ne suke santa a lokaci guda. Ni ko bani da ɗaya guda ɗaya tsayayye wanda zai so ni.
Kina so ki ce da ni a rayuwarki babu wanda ya taɓa son ki?
Babu wanda ya taɓa sona, sai dai ni ce nake so.
So halitta ce,
Amma shi wanda nake so ba ni yake so ba.
amana ce, wanda ya yo
Wane ne?
Ilu.
Ilu. Wani ilin?
Saurayin Zulaihat.
Wannan ilin dai? Kenan dama ke ma saurayinki ne?
Ni ce dai nake ta dako da soyayyar shi. Amma shi baya so na.
Kenan da zaki same shi yanzu a matsayin mijinki da zaki murna da haka.
Gaskiya yanzu na haƙura da shi tunda na tabbatar yanzu zuciyarsa ba ni take so ba.
Tunda har yanzu kina son Ilu a cikin zuciyarki. Zan je garinku. Zan roƙi wata alfarma a gurin shi Ilu da kuma iyayensu gabaki ɗaya. Shi Ilu ya yi haƙuri ya bar wa Zaidu ƙanina Zulaiha tunda yana son ta don mu ceci rayuwarsa. Shi kuma tunda yana da mai son sa, na tabbata za ki jure dukkanin halayensa, za ki masa biyayya. Kuma duk abin da ya rasa a Zulaiha na tabbata zai iya samun sa a wurin ki Laure. Dan dai shi so yana idon masoyi ne kawai. Amma babu wanda za a ce da shi ga ki Laure kuma ya ce baya son ki.
Harshe ke fitar
Na tabbata idan kuka zauna zai karɓe ki.
kunne sai ya
In ya so sai a bikin ku gabaki ɗaya. Ni zan ɗauki nauyin komai insha Allah.
To kai haka kenan zaka zauna baka da aure?
Aure lokaci ne.
Ta kwarkwance.
Wata rana zan yi. Ina da masoya. Amma wanda zuciyata ta fi kwanciya da su
Tamkar amana
sun yi min nisa.
wanda ya yo kadar ya damke amana.
Ya yanzu ne ban maka ba? Ba za ka iya rayuwa da ni ba? Duk da abubuwan da ka gaya min.
Mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
Ban da amsa.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, Amanar so, amanar so. Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura ana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya, in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je na yi kuɗi na dawo gare ki, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mama ba ce.
Dakata da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.